Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku dai, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda zan gabatar muku da labaran duniya ta kafar YouTube channel tawa mai suna Shamsi BK TV. Ku ci gaba da sauraro na a wannan YouTube channel mai suna Shamsu BK TV domin samun ingantattun labaran duniya wanda suke wakana a daidai wannan lokaci. Ba zan kawo muku labaran da suke na ƙarya ba ne, a'a, sai abin da jaridunmu wanda muka yarda da su kuma duniya ta shaida suna fitar da labarai ba na ƙarya ba, irin su BBC Hausa, Aminiya, RFI, Legit Hausa da dai sauransu. Cikin yardar Allah zan kawo muku labarin da jaridar Aminiya ta wallafa a jaridar ta yau, wacce take cewa masu halin ɓera sun hana ruwa gudu a gwamnatin Buhari, in ji Ndume. To cikin yardar Allah zan kawo muku wannan labarai ne a daidai wannan lokacin wanda Allah ya bani ikon kawo muku, wanda kuma jaridar Aminiya ta sake shi, ni ma kuma na saurare shi a cikin Twitter ta wacce nake bibiyar su a kowane lokaci. Na gode. Ga wanda bai subscribing na wannan YouTube channel mai suna Shamsi BK TV ba, to ya daure ya dangwala mana alamar subscribe, sannan ya dangwala alamar ƙararrawa domin samun ingantattun labaranmu da zarar mun sake su a wannan kafar sadarwa ta YouTube channel mai suna Shamsi BK TV. Ku ci gaba da sauraronmu a daidai wannan lokaci zan ɗora. Masu halin ɓera sun hana ruwa gudu a gwamnatin Buhari, in ji Ndume. Sanata Ali Ndume mai wakiltar shiyyar Borno ta Kudu a zauren Majalisar Dattawa na Najeriya ya ce masu halin ɓera sun hana ruwa gudu a gwamnatin Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sanata Ndume ya bayyana haka ne yayin da ya kasance baƙo a wani shirin siyasa na ranar Lahadi da gidan talabijin na Channels wanda ya saba ɗaukar nauyi. Sanatan wanda ya wakilci mazaɓar Chibok da Damboa da Gwoza a Majalisar Wakilai daga shekarar 2003 zuwa 2011 ya ce masu halin ɗan ɓera a gwamnatin jam'iyya mai ci ta APC na cin amanar manufofi da tsare-tsaren Shugaban ƙasa Buhari yake gudanarwa. Sanata Muhammadu Ali Ndume yayin bayar da amsa dangane da kamun ludayin jagorancin jam'iyyar APC ya ce Shugaba Buhari mutum ne nagari da babu abin da ya mamaye zuciyarsa face inganta rayuwar talakawan ƙasar nan. Sai dai ya ce maƙarraban gwamnatin Shugaba Buhari sun hana a samu wani ci gaba a ƙasar nan tare da kawo koma baya a ɓangaren kyawawan tsare-tsare da manufofin da shugaban ƙasar ya kawo. Buhari mutum ne nagari da ya cancanci shugabanci, sai dai kash, masu ɗan hali da suka kasance mafi rinjaye a gwamnatinsa suna ci gaba da cin amanar kyawawan manufofin da shugaban ke son aiwatarwa. Ndume ya ce gwamnati mai ci ta kawo muhimman tsare-tsare uku da suka haɗa samar da ci gaba, yaƙi da rashawa da kuma samar da ababen more rayuwa, kuma duk ciki babu fannin da Shugaba Buhari bai taka rawar gani ba. Sai dai ya lura cewa aiwatar da wasu manufofin kamar yadda shugaban ƙasar ya bayyana a nan matsalar take. A cewarsa, shugaban ƙasar shi kaɗai ba zai iya aiwatar da manufofin ba, saboda haka dole ne ya sanya wakilci a wasu madafun iko daban-daban na gwamnatin, wanda hakan ne wasu suka fake suna cin dunduniyarsa. To alhamdulillahi, nan shine inda na kawo ƙarshen wannan rahoto na jaridar Aminiya da ta shika dangane da ci gaban da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yake son kawowa da kuma maƙarrabansa wanda yake ganin ya aminta da su su wakilce shi a wasu ɓangarori na mulkin ƙasar nan, wanda kuma suke fakewa da wannan damar Suke yin abin da suka ga ya dace a dangane da su. Wannan hakan shine kuma yake ciwo talakan Najeriya tuwo a ƙwarya. Ku ci gaba da subscribing ɗin wannan YouTube channel nawa mai suna Shamsu BK TV domin samun ingantattun labarai wanda jaridunmu suka yi bayyana mana, mu ma kuma muke samu muke sakan muku ta kafar YouTube channel mai suna Shamsu BK TV. Na gode.
Ku danna mana alamar like, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana subscribe. Mun gode.